Hasisaha. Cikon faɗin Allah ta'ala ne, innal ladhina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubadun. Wato wanda aka yi musu kyakkyawan alkawari aka ce ba za su shiga wuta ba, Allah ya ce ulaika anha mubadun, za a nesanta su da wuta. Saɓanin waɗancan, innakum ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama, waɗancan makamashin wuta, waɗannan ko mutanen kirkin masu tauhidi masu bin Allah aka ce an nesanta su da wuta. A nan sai aka ƙara kawo maka yadda za ka daɗa fahimtar duk mummuni tsakaninsa da wuta sai dai ji labari, kuma labarin ma iya nan duniya ne. A can lokacin da zai ji labarin wuta ko zai ga wani abu, sai lokacin da za a ce 'yan wuta su leko, 'yan aljanna su leko. To a sannan ne, amma wanda ya shiga aljanna ya manta ba. In ana son ka tuno da wani abu na wuta, to idan an so a yi wani rahama daga cikin aminanka ko abokanka ko 'yan uwanka ko wasu naka, sai kana zaune kana cikin shan daɗi sai ka tuna, ah, ai ko mu taɓa ido biyu da wani ba, to tun da baya nan to ina can, Allah ya tsare mu. To a sannan ne zaka tuna ko na a wuta sai ka nemi a baka belinsa. To sai aka ce su 'yan aljanna la yasma'una hasisaha, ko motsin wuta ba za su ji ba. Wannan ya nuna nisan su da ita, Allah kaɗai san adadin nisan, Allah ya nesanta mu da wuta. Wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun, kuma su masu dawwama ne cikin ci da sha da yin abin da duk zuciyarsu take sha'awa. Shi dan aljanna duk abin da yake so za a yi masa. Shi sa aka ce a nan duniya in ka bar abin da zuciyarka take so saboda Allah ya ce ka bar shi, to za a saka maka ita kuma a lahira. In ka je aljanna duk abin da kake so za ka yi a can. Shine wahum fi mashtahat anfusuhum khalidun. Duk abin da kake so da ya zo a zuciyarka. Hadisan da suka zo akan aljanna da suke ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala qutufuha daniya, bishiyar aljanna aka ce ba ta yi ɗan aljanna nisa, ba ta yi makusa. Shine qutufuha daniya. In kana zaune zaka iya tsinka, in ka tashi tsaye zaka iya tsinka, in ka kwanta ma zaka iya tsinka. Watan binka take yi, ba kai ne zaka bi ta kana tsalle ba, a'a, duk yadda kake kawai za ta sunkuyo daidai buƙatar ka sai ka samu. Allah ya ce la yahzunuhumul faza'ul akbar, razani mafi girma ba zai bakanta 'yan aljanna ba. Alfaza'ul akbar, akwai fahimta ta malamai kusan guda huɗu a wane lokaci ne ko menene faza'ul akbar. Wasu ce faza'ul akbar shine annafhatul akhira, busa wadda za a yi ta ƙarshe, kowa ya tashi, sannan kowa zai tashi a razane, kowa zai tashi a firgice. To wanda ya mutu da imani, ya mutu akan tauhidi yana bin Allah, wannan ba zai firgita shi ba. Shine la yahzunuhum al-faza'ul akbar. Wasu kuma suka ce a'a, al-faza'ul akbar abin da ake nufi da shi lokacin da za a gama hisabi, kowa ya san matsayinsa, sai a ce duk yan wuta a ja su a tafi da su wuta. To wannan shine tashin hankali mafi girma. Kuma a ce abin tsautsayi, abin Allah yake a ce mutum yana ciki, to shine faza'ul akbar. Wasu kuma sun ce a'a, faza'ul akbar sai an gama tura 'yan wuta cikin wuta, sai a ce da mala'iku a rufe ƙofa, an san ba fitowa kenan. To wannan rufe ƙofar da za a aka ce ita ce faza'ul akbar ga 'yan wuta. Wasu kuma suka ce a'a, faza'ul akbar abin da ake nufi da shi shine bayan an shiga aljanna wasu kuma sun shiga wuta, to kawai sai a ce 'yan aljanna ku leko ku ga wani abu, 'yan wuta kuma ku leko ku ga wani abu, duk sai su leko, sai a fito da wani abu kamar rago, duk wanda ya gan shi ya san me shi. Sai a ce me wannan? Sai mutuwa, ita ce matsalar ku dama. Sai a ce to a yanka ta, ita ma an kashe ta, mutuwar ma an matar da ita. Kun ga ba maganar mutuwa kenan. Kamar yadda ya zo a cikin ruwayar sai a ce ya ahlal janna khuludun fala maut wa ya ahlan nar khuludun fala maut. Yan aljanna za a ci gaba da zama titir ba mutuwa, kuma yan wuta za a ci gaba da zama titir babu mutuwa.
Wasu malaman sun ce wannan shine alfazul akbar. Ka tabbatar da cewar ba maganar mutuwa ko mutum yana wani gida wanda ba zai sake fitowa ba. In gidan daɗi ne ya gode wa Allah, in gidan wahala ne yi takaici. Amma wancan gidan wahalar da za a yanka mutuwa a sa 'yan ciki su fito, su ne wanda suka mutu suna shirka. Duk wanda ya mutu yana kan tauhidi ba za a kai wannan lokacin ba zai fito daga cikin wuta. Allah ne santa mu da azabar wuta. Allah ya ce wa tatalaqahumul mala'ika. Su yan aljanna an ce to a tafi aljanna, kowa ya je gidansa. Kana zuwa ƙofar gidanka sai ka tarar da mala'iku su ne muku barka da zuwa. Shine wa tatalaqahumul mala'ika, mala'iku za su tare su, su ne musu marhabin da lale. Su ce hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun. Wannan ita ce ranar da ake muku alkawari, wanda i kaza ga matsayinsa, to yanzu ga kun same ku a wannan rana. Allah ka sanya mu daga cikin su. Sai Allah ya ce yawma natwi samaa ka tayyi sijilli lil kutub. Wani aikin sai Allah. Yawma natwi samaa, Allah ya ce ranar da za mu nannaɗe sama ka tayyi sijilli lil kutubi, kamar irin naɗin da ake wa takarda an rubuta ta, sama za a nannaɗe ta. Wa ma qadarullah haqqa qadarihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyamah was samawati matwiyatun bi yaminihi. Idan wannan lokacin ya zo, sama ga baki ɗayanta aka ce da duk abin da yake cikinta haka za a nannaɗe ta, a yi mata naɗin kwarkwaro yadda ake naɗe takarda, a jingine ta. Allah ya ce kama bada'ana awwal khalqin nu'idu. Yadda muka fara halitta ba mu gani a gurin wani ba, wani bai taimaka mana ba, wani bai ba mu shawara ba, haka za mu dawo da halitta in mun ga dama. To nan yau na tsawi sama aka tsaye sijillin kutubi, akwai wasu maganganu da malamai suka ce sijil ɗin nan me ake nufi da shi? Ita kalmar as-sijillu a larabci tana zuwa da ma'ana kusan uku. Tana zuwa da ma'anar takardar da aka rubuta, ana cewa da ita sijil. Sannan fayil fayil da ake tattarawa ana cewa da shi sijil. Sannan mai rubutun shi ma ana cewa da shi sijil. Sannan abin da aka rubuta shi ma ana cewa da shi sijil. To na maganar mai rubutu a ce da shi sijil, shi ya bayu zuwa wata ruwaya da aka samu wanda duk mafi yawancin malaman hadisi sun ce ta fuskar ruwaya bata inganta ba, cewar sijil sunan wani ne daga cikin masu yi wa manzon Allah rubutu. To shine aka ce ta fuskar ruwaya babu wani mutum mai suna sijil wanda yake wa annabi rubutu, amma duk wanda suke wa annabi rubutun wahayi ko rubuta wasiƙa an san su, to babu mai wannan suna. Sai kuma aka samu wasu daga cikin malaman tafsiri sun ce a'a, ba sunan mai yi wa annabi rubutu ba ne, sunan wani mala'ika ne, shi ake cewa da shi sijil. Wannan an kamanta irin yadda yake naɗe takardun mutane bayan sun mutu. Ban san a ma'aikatu na gwamnatin tarayya ba, amma a jiha idan mutum ya yi ritaya ko zai yi ritaya, ba ina ba da notice ba na wasu watanni, idan an gama komai ma'aikatar da ya aiki duk fayil ɗinsa tattaro shi ake a nannaɗe shi, sai a kulle, sai a ba wani masinja ya kai pension board. Ka tashi daga aiki daga can kenan, yanzu ka koma pension board, can ne za a yi lissafe lissafe a yi wane ne waye. To aka ce da zaran mutum ya mutu duk aikin da aka tara takardunsa haka za a nannaɗe a yi sama da su, sai a kai wannan mala'ikan sunansa sijil, sai a bashi sai ya fakin ɗinsu, wanda ya taho zai girbi abin da ya aikata. To shine aka ce yadda wannan mala'ikan mai suna sijil yake naɗe takardun mutanen da suka mutu, haka Allah zai wa sama, za a naɗe ta. Wannan ta sa wasu daga cikin waɗanda ake cewa da su hukama'u, su ne falasifa, suka kaddara wani abu, suka ce tunda aka ce yau na tsawis sama aka tsaye sijil lil kutubi, wannan tsohon tunani ne tun kafin ma 'yan falsafa wanda suka rayu ko aka haife su a musulunci, tsofaffin irin su wanda ake cewa da shi Pythagoras, irin su Aflaton, da wanda ake cewa da shi Kismais, wasu manya-manyan malaman falsafa ne. To akwai wanda kuma aka haife su a musulunci suna da irin wannan tunanin cewar wanda yana nuna sama za ta tashi daga aiki ga baki ɗaya, shine ma'anar ibn hilal, watan za ta gushe. Aka ce ba gushewa za ta yi ba, Canja mata fasali za a yi, tunda an ce taurari za su tsuntsunko, watanni da sauran abubuwan da suke sama duk za su rikito. Aka ce ana nufin za ta canja mata fasali za a yi, ba wai za ta tashi ba ne. Watan wani iko ne Allah yake son ya nuna wa bayi. Ita saman nan in ana ganin girmanta, to Allah ya naɗe ta. Allah ya ce wa'adan alaina, wannan alkawari ne akan mu, sai mun yi wannan. Inna kunna fa'ilin, kuma za mu yi, in ji Allah. Sai ce wa laqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri, wallahi mun riga mun rubuta a cikin azzabur, littattafan da suka gabata, su ake cewa da su zubur. Wasu kuma sun ce a azzabur ana nufin zabura wacce aka saukarwa da Annabi Dawud, wanda yanzu tana nan an karkasa ta da yawa, tana nan a cikin, akwai ta a cikin Talmud, akwai ta a cikin, ko kuma ka ce Bible ga baki ɗaya, tunda Bible ai littafi biyu ne, akwai Attaura, akwai Injila a ciki. To akwai wani guri da suke cewa da shi Mazamir. Wannan ɓangaren Mazamir din shine ake cewa da shi Zabur. Wasu daga cikin malamai sun ce ita ake nufi, amma dai abin da ya fi dacewa a nan wajen fassara shine mu ce haƙiƙa mun riga mun rubuta a cikin littattafan da aka sauko da annabawa min ba'din zikiri, bayan rubutawa da muka yi a cikin Alƙur'ani, to littattafan ma da suka gabata mun rubuta cewa annal arda yarithuha ibadiyas salihun, wannan duniyar bayina na kirki su za su gaje ta. Wajen al'ard shine shi ma malamai suke da fahimta biyu. Wasu sun ce al'ard a nan da ake nufin bayan Allah za su gada, ana nufin ardul janna, tunda duk wanda ya shiga aljanna, idan da wani wanda bai iya shigowa aljanna ba kuma an tanada masa gidansa, sai a ce ka haɗe da nasa. Wanda kuma ya shiga wuta, akwai wani yana da gida a wuta bai shigo ba, sai a ce ɗan wutan ya haɗe da naka. Allah ya tsare mu. Wannan shine gado mafi muni. To sai Allah, wasu kuma suke cewa a'a, al'ard ana nufin wannan duniyar. In mun ɗauke shi wannan duniyar ake nufi, to wannan albishir ne ake wa al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewar akwai lokacin da za su zamanto su ne za su jagoranci duniya. Kuma ya faru a tarihi, kuma nan gaba zai sake faruwa kamar yadda ruwayoyi suka nuna haka. Allah ce inna fi hadha la balagan, hakika cikin wannan alqur'anin akwai balagan, wato akwai abin da zai, akwai isuwa. Duk wanda yake son abin da zai yi ya gamsu kuma i gamsar kuma a karɓa ya kai shi gidan aljanna, ya kama alqur'ani. Shine inna hadha la balagan, inna fi hadha la balagan liqaumin abidin, ga mutane masu ibada ko masu bauta ga Allah. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wannan ina daga cikin siffa ta manzon Allah. Sallallahu Allah ya ce ba mu aiko ka ba face rahama ga alam. Abinda ake cewa da shi alam, ma wallah, duk abin da ba Allah ba shi ake cewa da shi al'alam. To manzon Allah rahama ne ga halitta duka, musulmi da kafiri duka annabi rahama ne gare su. Tunda ba don kasancewa annabi rahama ne ba ga duniya duka, da sai ka ce wanda ya ƙi yin imani da shi da an hallaka shi, kamar yadda aka hallaka waɗanda ba su yi imani ba da annabawan da suka gabata. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam saboda rahamar da take tattare da shi sai aka jinkirta mutane. Idan wani bai gyara ba, wataƙila ɗansa ya gyara, ko ƙaninsa ya gyara, ko jikansa ya gyara, haka dai. To annabi sallallahu alaihi wasallam rahama ne ga duniya duka. Qul inna ma yuha ilayya, ce ne da su an yi wahayi zuwa gare ni, annama ilahukum ilahun wahid, Allahnku guda ɗaya ne tak, babu wani Allah in ba Allah ba. Fa hal antum muslimun, za ku miƙa wuya ne ko ba za ku miƙa ba? Wannan ce ane magana ne da Qurayshawa a farko, amma kuma maganar ta dire duk duniya da ita ake. Babu wani wanda ya cancanta bautawa sai Allah. Don haka kira ake kowa ya zo ya musulunta. Fa in tawallau, idan kuka juya kuka ba da baya, fa kul azantukum ala sawa, ce ne ina sanar da ku gabaki ɗaya wannan saƙon ba na ba ne, na Allah ne. Wasu sun fassara fa kul azantukum ala sawa da cewar ina shelanta muku yaƙi, ina shelanta muku abin da za ku gamu da shi na fushin Ubangiji da azabar Allah in ba ku yi imani ba.
Wa in adri aqribun am ba'idun ma tu'adun. Kuma ni ba ni da sani, ba ni da masaniya alƙawarin da aka yi muku na saukar azaba a kusa ike ko a nesa. Allah ne ba wasu kansa shina. Innahu ya'lamul jahar min alqawli wa ya'lamu ma taktumun. Hakika Allah shine yake sanin masanin ko kuma yana sanar da abin da aka bayyana na magana, wa ya'lamu ma taktumun, kuma ya san abin da kuke boyewa. Da abin da aka bayyana da abin da aka ɓoye duka a gurin Allah duka ɗaya ne, ba abin da Allah bai sani ba. Wa in adri la allahu fitnatun, ko ban sani ba, wataƙila jinkirtawar da aka yi muku na saukar azaba wataƙila jarabawa ce gare ku, fitina ne gare ku. Wa mata'un ilahin, kuma an ba ku dama ne ku ci gaba da morewa kafin a cafke ku. Watan jin daɗi ne zuwa wani ɗan lokaci. Qala rabbi hukum bil haqq. Annabi ya ce, ya Ubangiji, ka yi hukunci, kuma hukuncin da zai sa a gano gaskiya. Rabbana ftah bainana wa bain qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Watan annaba mafi yawancin su, ko in ce dukansu, babu wanda bai faɗa ba. Yayi kira, yayi wa'azi, ya ja hankali, anki sai ya ce Allah kai hukunci tsakanin mu da mutanenmu. To duk lokacin da annabi ya ce ai hukunci tsakanin shi da mutanensa, to ƙarshe wanda ba su yi imani ba suna gamuwa da fushin Ubangiji ne. Wa rabbuna ar-rahmanul musta'an. Ubangijinmu ar-rahman shine mai taimako, ko wanda zai ba mu taimako alama ta sifun abin akan abin da kuke faɗa na ƙarya. Wannan wasfu a nan ta zo da ma'anar alkazibu ne, kamar da Allah yake cewa sayajzihim wasfahum, watan ƙaryar da suke Allah zai musu sakayya a kanta. Wannan shine ƙarshen suratul anbiya. Idan Allah kai mu sati mai zuwa, insha Allah sai mu tashi farkon suratul Taha. Wallahu.